Gidan Mata Tara, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim.
In dai Allah ya yi za ki auri yayanmu, wallahi komai zai faru sai an yi. Idan kuma Allah ya ba za ki aure shi ba wal. Dakatar da ni ta hanyar rufe min baki. Hawaye suka fara ‘yar tsere a kyakkyawar fuskarta. Cikin rawar baki ta ce, "Don Allah kar ki min fatan rashin auren yaya. Wallahi ina son sa, zan iya rasa farin ciki na idan har aka raba ni da shi. Ya zan yi?" Ki yi haƙuri tawan, ki kuma ci gaba da addu'a. Allah zai zaɓa maki abin da ya fi alkhairi a rayuwarki. Zan so ki karanta wani littafi na wata marubuciya mai suna Miss Zozo. Sunan littafin Son Rai ko Zaɓin Iyaye. Firdausin makarantar mu ce ta karanta mana a makaranta lokacin free period. Da ke tana da waya. Kada ki bi son ranki tawan, ki bi zaɓin iyayenki. Allah zai baki lada ya kuma sa farin ciki a rayuwarki. Ba zan manta ba, a littafin Yarima Aliyu ya so bijirewa iyayensa akan an ce ya auri 'yar uwarsa, ya ƙi ya auri son ransa, sai gashi ta zame masa masifa. A taƙaice dai zaɓin iyayen da suka zaɓar masa Mina, sai gashi ita ce ta zamto wani haske a cikin rayuwarsu baki ɗaya. Don Allah tawan, kar ki bijire wasu anti. Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi a rayuwarki, amin. Jiki a sanyaye ta ce, "Amin ya hayyu ya ƙayyum." Tunowa ne da wasiƙar da Malam Tasi'u ya bani. Ciro ta ne na miƙa mata ina murmushi. "Ƙawata, karanto mana mu ji mai ta ƙunsa. Malamin literature ɗin nan namu ne ya bani. Wai na je gida na karanta." Na ƙarasa faɗa ina dariya. Fadila ta karɓa da sauri tana warware ta. Zaro ido ta yi, hakan ya sa na ce, "Karanto mana mu ji. Wai me ya ce ne? Na ga kina zara idanu." Fadila ta yi murmushi kafin cikin ɗan ɗaga murya ta fara karanto abin da wasiƙar ta ƙunsa. Zuwa ga malallakiyar zuciyata, Fatima ta Zahra'u na, Batul Nur Kalbi. Assalamu alaiki ya Habibati. Na san za ki yi mamakin wannan wasiƙa tawa, dama abin da ta ƙunsa. Don Allah kada ki yi mamaki. Domin wannan wasiƙa za ta bayyanar miki da tarin shekararrar soyayya ta a gare ki. Ina fatan farin ciki zai wanzu a zuciyarki. Farawar karanta wannan wasiƙa zuwa ƙarshenta. Haƙiƙa sonki ya mamaye man zuciya, sonki ya yi tsamo-tsamo a cikin kogin raina. Ya Habibati, ki tallafa min ki karanta wasiƙar soyayyar nan duka. Na daɗe ina kallon taurarin samaniya, yayin da na ga wacce tafi kowacce haske, sai na ga ba kowa bace nake gani ba sai ke masoyiyata. So gaman jini ne. Haƙiƙa sonki ya zamo jinin jikina. Kin fita daban a cikin mata. Duk lokacin da na kalle ki sai na ga kamar babu kyakkyawar mace sai ke. Ki kwantar da hankalinki masoyiyata, babu wata a zuciyata sai ke kaɗai. Yarda da amincewarki gare ni su ne za su tabbatar da soyayyarki ta gaskiya a gare ni. Don Allah ki tallafa wa zuciyata, ki karɓi ƙoƙon barar soyayyata. Farin ciki baya ɗorewa a rayuwa sai tare da baƙin ciki. Don haka kowane hali nake ba zan taɓa mantawa da ke ba masoyiyata. Nakan raba dare ina mai roƙon Allah don neman biyan buƙata. Yanayin sanyi kan sa mutum ya takura tare da lulluɓa da ƙaton mayafi. Amma ni duk sanyin da ake, idan na tuna ki sai na ji tamkar yanayin zafi. Kamar yadda kowace bishiya kan yi rassa a sama, kuma ta yi saiwa a ƙasa. Haka son ki ya mamaye dukkan jikina. Idan na kalle ki sai na yi farin ciki. Idan na ji tattausar muryarki sai nishaɗi da walwala tare da annashuwa.
Gami da farin ciki su mamaye zuciyata. Daga ƙarshe, ko kin san ke ce abu na farko da nake roƙon samu? Wallahi ko iyalina ba su kai matsayinki a zuciyata ba. Wallahi na fi son ki akan matata. Ba ta min halacci, ba ta kula da ni. Abinci ma sai ta ga damar dafawa. Ki taimake ni ki aure ni ki maye gurbin soyayyar da nake miki a zuciyata. Ni ne naki Tasi'u Bala. Tana gama karantowa ta shiga ɓaɓɓaka dariya. Na ja tsaki ina ci gaba da firfita da ɗan kwalin hannuna. Cikin ɓacin rai na ce, "Allah ya sawwaƙe masa, duk namijin da baya yaban matarsa wallahi ba shi da hali, sannan maƙaryaci ne. Domin kai ma haka zai kai mata zancenka. Wannan ai rashin adalci ne. Fi sabilillahi ya zai yi da ni, gani yake yi fa da wannan kalaman zai mallake ni ko?" Fadila ta kaɗa kai tana dariya. Sai da ta mai isarta kafin ta ce, "Gaskiya bai kyauta ba, ni ya ban haushi ma. Misali a ce tana yi masa hakan ma, sirrin su ne, menene dalilin sa na gaya miki? Oho masa, idan ma yana kai sunana wajen Allah, insha Allah ba zan zama mallakinsa ba. Allah kuma ya saka wa matarsa ƙaryar da yake yi mata." To amin dai. Haka dai muka ci gaba da hirarrakin da suka shafe mu. Mun jima muna tattaunawa kafin na miƙe haɗe da tashin autarmu. Ta yi fitsari ta wanko bakinta da idanuwanta.
Muka tafi gida bayan Fadila ta mana rakiya ta koma. Daga nesa na hangi innarmu tana dawowa, Haisam a bayanta riƙe da leda a hannunsa. Na yi saurin juyawa kar ya hango ni, amma autarmu da ba ta shiru ta tsala wa innarmu kira. Hakan ya karkato da hankalinsa, ya gan ni. Ai kuwa ya biyo bayana, ina gaba yana biye da ni. Na gaji na tsaya ina kau da fuskata gefe. Nacin Haisam ya yi yawa wallahi. Zuciyarsa kamar kare ya cinye. Sam baya ɓoye soyayyar da yake min ko a idanun waye. Ina jin sai yana wani furta sunana cikin soyayya a hankali, a cikin wata irin siga. Cikin turo baki gaba na amsa ciki-ciki ina gaishe shi. Tunawa da ne da dokar da innarmu ta kafa min ta dole sai na dinga gaishe shi, ai ba sa'a na ba ne ba. Ido cikin ido ya ƙura min idanu, yana min wani irin kallo. Kasa jurewa na yi na fara matsawa don guduwa. Saurin riƙo ƙasan mayafi na yi yana wani maraice fuska sai ka ce ƙaramin yaro. Batul, don Allah ki tsaya ki saurare ni. Allah da ya haɗa ni da shi ya sa na tsaya ina ƙwace ƙasan mayafi na haɗe da doka masa harara. Cike da ɓacin rai na ce masa, kada ka kuskura ka ƙara taɓa min mayafi. Ki yi haƙuri ki tsaya ki saurare ni don Allah. Ina jin ka, na faɗa a gyatsine. Domin teburin Haladu mai shayi danƙare yake da samarin anguwarmu. Sai leƙowa suke suna hangen mu, ciki har da mazan gidanmu, wato su Yazidu da Shafi'u, yayan Kawu Ila. Na san kuma sai sun kai masa rahoto. Ashe yau kun gama makaranta ko? Eh, na ba shi amsa ina lanƙwasa yatsun hannuna na dama. Hannunsa ɗaya ya sa yana shafa gemunsa. Na yi murmushi kawai, gemu ba gemu ba sai wani iya yi yake kamar wani babba. Cikin maganganuna da nake a zuci na jiyo shi yana magana. Allah ya sanya albarka a karatun naki. Yanzu za ki buɗe wata chapter ɗin rayuwarki, za ki ci gaba da karatu ne ko? Bai ƙarasa ba ya sa hannunsa yana sosa ƙeyarsa. Sarai na san kunya yake ji ya furta ko aure zan yi. Cikin natsuwa na ce da shi duk abin da Allah ya zaɓar min shi zan yi. Masha Allah, kin yi magana mai kyau. Wai mene sai ka ce wata mallakinsa? Na faɗa a zuciya ina murmushi. Yaron nan ya gama raina min wayo. Please Batul, ki bani dama na fara zuwa zance wajenki. Wata uwar harara na danƙara masa ina ƙyaƙƙyafta idanuwa. Ka ce me? Na ce ki bani dama na fara zuwa taɗi wajenki. Tab, ya Haisam kenan. Ai ban isa zancen ba. Ware idanuwa yana sake motsawa kusa da ni. Na yi baya kaɗan, cikin rawar baki ya dube ni. Mine, please ki tausaya min. Wallahi na matsu. Ta me fa? Na tambaye shi ina neman ƙarin bayani. Ta fara zuwa zance wajenki. Wallahi inda akwai gaban matsuwa na yi. Ajiyar zuciya ne domin na rasa ta yadda zan fito ƙarara na nuna masa ni ba na ra'ayinsa. Gashi ya tsare ni da mayan kallonsa. Sai bin ilahirin jikina yake da kallo kamar wata mutum-mutumi. Ya Haisam, zan je gida, sauri nake yi. Na ƙarasa faɗa ina nuna gidanmu. Murmushi ya wanda wushiryar shi ta bayyana. Ya shafa kansa kafin ya ce, to yaushe zan zo kenan? Saboda zan koma ƙaro karatu kuma ba na son na tafi ba tare da ƙwaƙƙwarar magana a tsakaninmu ba. Na yi murmushi kawai. Lallai zancen Fadila da gaske ne. Da ƙyar na iya ɗaga kai na dube shi kafin cikin natsuwa na ce da shi, duk yadda ake ciki za ka ji a bakin Fadila. Me yasa ba zan ji a bakin ki ba? Batul. Ya ƙarasa faɗa yana jin ƙarshen kalamansa. Ya Haisam, bari na tafi gida, innarmu na jira na. Ina gama magana na shige gidan na bar shi a tsaye, ba tare da na ba shi amsar tambayar da ya min ba, domin na rasa ma mai zan ce masa. Ina leƙensa ta zaure, na ga ya miƙe ya yi titi, hannayensa zube a cikin aljihun wandonsa na jeans. Girgiza kai kawai ne na ƙarasa shiga gida na haye sama. Gidan mata tara. Ba matar kawu Ishaq da Hansatu matar kawu Dawud su ne a tsakar gidanmu suna hira. Gefe kuma Innatuwa ce matar kawu Kamis da Hajara amaryar kawu Ila, wadda ke baje akan tabarma tana afka kalba a baka. Cikinta ya fito sosai, za ta iya haife shi a kowane lokaci. Wato haihuwa ta biyu bayan ta Basma babbar 'yarta, wadda ta haifa shekaru 4 baya. Tunda na shiga ɗakinmu na kafa kofin ruwan randarmu a baki ban cire ba sai da na shanye ruwan tas, domin ƙishirwa nake ji sosai. Gefe na zauna ina ajiyar zuciya. Innarmu, sannu da dawowa. Sannun mu Batul, ya antin su Fadila? Lafiya lau innarmu. Haisam ɗin ya tafi, yaron kirki. Tun daga gidansu ya ɗauko min ledar nan ya rako ni wallahi. Akwai hankali da natsuwa. Shiru ne ina ninke mayafina. Ko baki ji me na ce ba? An gode masa ya tafi, ya ce wai zai koma karatu.
Eh, haka Hajiyarsu ke faɗa, wai zai yi digiri na biyu a ƙasar waje. Eh, haka ya ce, mu ma Allah ya ba mu ikon ci gaba da karatu innarmu. Ilimi da daɗi yake. Ina so na ga ina koyarwa a jami'a, a ce na zama wata nima. Ana damawa da ni a fannin ilimi. Allah ya tabbatar da alkhairi uwata. Allah ya ba ku nasara a rayuwarku, amin. Amin innarmu. Muka haɗa baki muka faɗa gaba ɗaya har da autarmu da ke zanen gida a littafinta. Innarmu, mai zan dafa? Ai ina ga ba sai an yi abincin daren nan ba, kin ga Hajiyar su Haisam ta zuba min abinci isasshe, har Haisam ɗin ya riƙo min yake tambayar ki. Na ce kin gama makaranta yau. Na dubi ledar da take nuna min. Baƙa ce an ƙulla samanta. Yanzu duk aikin da take musu ba za su iya zuba mata ko a kwano ba ne sai a leda. Allah ya yaye mana wannan ƙuncin rayuwar. Allah ya kawo mana haske a cikin lamuranmu. Amin. Yaƙe na yi na zauna kusa da ita ina matsa mata ƙafafuwanta. Sannu innarmu, Allah dai ya nuna mana lokacin da za mu ji daɗi a rayuwarmu. Allah har abin matsa ƙafafu zan siya miki insha Allah. Amin uwata, amin. Da ke wani lokacin haka take kira na saboda sunan mahaifiyarta na ci, wadda ake kiranta da Fadimatu Zahra'u. ‘Yan kwanukan wanke-wankenmu na sauka da su, ina wankewa autarmu na ɗaurayewa. Cikin haka su Alawiya da Hinde suka shigo, kowacce da ledoji a hannunta. Sai Hauwa a bayansu tana biye da su da wata ledar. Bintalo ta sako a guje daga sama, daga ita sai ɗaurin zani, kanta ba ɗankwali. Ƙuda-ƙudar kwanyar daddagaggen gashinta duk ta fito. Kawu Ila ma ya fito daga ɗakinsa hannunsa riƙe da bokitin da yake zama a kai. Washe baki yayi yana kallon ledojin hannun su Alawiya. Saboda tsabagen gulma da annamimancinsa da kuma son cin zarafinmu a kullum, shi ya sa ya daina zuwa shagonsa yana zama, sai yaro ya samu mai zamar masa. Shi kuma kullum yana gida yana neman magana. Sannu 'ya'yan albarka masu farin jini da ɗimbin alkhairi. Yau kuma mai muka samu? Nan duk kayan murnar ƙara makarantar ne? Cewar Kawu Ila, yana tafa hannaye sai ka ce mace. Bintalo sai raye-raye take tana murna. Inda ce kaɗai ta ɗaga masa kai alamun i. Alawiya kuwa fasa ƙwan cingam ta yi haɗe da zama a gefen Hansatu matar Kawu Dawud. Guɗa Bintalo ta hau yi tana buga zaninta. Ummi ta matar Kawu Ila da ke gefe ta karɓi ledar hannun Alawiya. Tana zazzagewa a kan tabarma. Bota ce guda ɗaya sai biredi mai yanka-yanka leda biyu da cornflakes sachet babba guda ɗaya. Ledar hannun Hindatu kuma kek ne na Oasis guda uku da lemun roba guda biyar. Sai ledar hannun Hauwa kuma lemun ɓawo ne da ayaba. Yadda kuka san duniya aka kawo maka, haka Bintalo ta dinga shewa tana goranta mana. A haye nanaye, kaga masu farin jinin 'yan gida ɗaya. Ga kaya nan na motsa baki na dubunnai, wasu kuwa sai dai su ciji yatsa babu masu kawowa. A haye nanaye. Cas suka haɗa hannaye suka taɓa da Ummi ta matar Kawu Ila, domin ita ce aminiyar gulmarta ita da mijinta Kawu Ila. Tab, gaskiya sun kashe kuɗi, Naira ta yi kuka a nan Yasin. Kalli kek ɗin nan, sai gidan 'yan gayu ake samu. Kawu Ila ya ƙarasa faɗa yana jujjuya kek ɗin hannunsa. Haɗa kayan wanke-wankenmu muka kai muka fara hawa bene da su. Zo nan mai idon jemagu. Kawu Ila ya kirawo ni. Ƙin juyawa ne domin har ga Allah na tsani yadda yake tanka min halittata. Za ki zo ko sai na zo na damƙi wuyan shegiya? Juyawa ne na fara sauka, autarmu kuma ta haye sama har da tuntuɓe. Nesa da shi na tsaya ina kallon ƙasa. Baƙin ciki kike yi musu ne? Kamar daga sama na jiyo muryarsa. Wai baƙin ciki, na nanata a zuciyata. To me zan yi wa baƙin ciki? Kayan da samarinsu suka fita da su suka siya musu ko kuma samarin nasu wanda 'yan gida ɗaya ne zan yi baƙin ciki? Na ma rasa wanne irin baƙin ciki yake nufi ina yi musu, domin gaba ɗaya ban ga abin da zan musu baƙin ciki a kai ba. Sau nawa ana kawo min fiye da su ina mayarwa wanda suka bani, saboda ni abin hannun samari ba damuna ya yi ba. Cikin maganganun da nake a zuci na sake tsinkaya muryarsa yana ce min, ko dan naki samarin hannunsu irin na 'yan dambe ne, kullum ba sa baki ungo.
Ƙanƙamin na kamar masu hannu kamar na 'yan dambe. Gaba ɗaya 'yan tsakar gidan suka bushe da dariya. Ne murmushi kawai ina girgiza kaina. Ina mamakin irin ahalin gidanmu. Domin tabbas ya ci sunan da 'yan anguwa ke gaya masa. Gidan mata tara. Gidan guntsi fetsi. Ba babba ba yaro. Gidan da rashin daraja ke arha. Barbaɗaɗɗu tsigalallu gidan su Ila baban Yusha'u. Rankwashi Kawu Ila ya sakar min a kwanyar kaina. Na dafa wajen ina rintsa idanuwana saboda azabar raɗaɗin da yake min. Allah ka saka min, na faɗa a zuciyata ina sake sadda kaina ƙasa. Je ki kwalle kazar kaya. Na wuce sama haɗe da kwasar 'yan kwanukan da muka wanke.
Ina jiyo su suna gulma ta haɗe da shewa. Ina shiga ɗaki na ijiye kwanukan a ma'ajiyarsu. Sannan na zauna ina zabga tagumi. Innarmu da ke gefe tana zazzage abincin gidan su Haisam a filet ɗin abincinmu. Ta dube ni fuskar ta ɗauke da alamun tambaya. Ke kuma menene hakan? Ban hana ku tagumi ba. Cire tagumin ne na ɗan muskuta kusa da ita ina matsa mata ƙafafuwanta. Babu komai innarmu, su kawu Ila ne aka sa ya ranƙwashe ni akan su Alawiya. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta dube ni. Komai ya miki dan ya isa ne. Kar ki manta mahaifinku ne shi ma. Sai ki yi ƙoƙari ki daina yin abin da zai ranƙwashe ki. Daman na san abin da za ta ce kenan. Domin sai da na ayyana abin da za ta faɗa a zuciyata. Ba ta taɓa faɗan laifinsu. Kullum sai dai ta ce ai iyayenmu ne, mu rabu da su lafiya, albarkarsu ta bi mu. Amma su ba sa ganin hakan. Rashin mutunci sala-sala suke yanka mana. Murmushi kawai na yi. To innarmu, zan daina. Na faɗa domin kawo ƙarshen maganar tasu. Miƙewa ne na shiga duba lungu da saƙo na ɗakinmu. Yaya Batul, me kike nema ne? Autarmu ta tambaye ni tana bi na da kallo ita da innarmu. Ganin yadda na hautsina ɗakin gaba ɗaya. Gumin da ya zubo min na sharce ina dariya. Wai ko Allah zai sa na gano wayar innarmu. Wallahi zuwa aka yi aka ɗauke ta. Ai kuwa dai na gaya wa innarmu na ganta a hannun Yusha'u ɗazu, ta ce ba ita ba ce. Ohoho, biri ya yi kama da mutum. Domin Yusha'u ɗazu da na hange shi a majalisar su ɗauke kai yayi yana sosa ƙeya. Innarmu, don Allah ki ƙyale ni na je na karɓo miki. Wannan wace irin sata ce? In dai da kika faɗa me na ce miki auta? Ta kika yi ba taki ba ce, ai ba ke kaɗai kamfanin wayar suka yi mawa ba. Yauwa, ba na son neman rigima. Dan shi ya ɗauka ma ya je na bashi. Da na san zan samu ne. Girgiza kai ne ina kwafa. Na rasa wace irin zuciya ce da innarmu. Sam ba ta bari wata ɓaraka ta shiga tsakaninmu da 'yan gidanmu. Ko da kuwa hakan zai jawo mana ɓacin rai, su ya faranta musu. Ita kullum dai burinta bai wuce ta ga zumunci ya wanzu a tsakani ba. Ba ta son husuma ko kaɗan. Jiki a sanyaye na koma na zauna a gefen randarmu. Har cikin ɗakinmu ya shigo ya sace wayar innarmu. Shi yasa nake so Allah ya hore min na sai mana kwaɗo mu ma mu dinga kulle ƙofar mu. Ina cikin zancen zuci na jiyo innarmu na ce min, wanko hannunki ku ci abincin uwata. To innarmu. Na faɗa ina wanke hannuna a gefen tukunyar kusa da randarmu. Shinkafa da miya ne da ƙafafun kaza guda biyu da kai ɗaya. Sai ƙamshin tafarnuwa ne ke tashi a miyar. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san miyar gidan 'yan gayu ce. Bismillah muka yi sannan muka fara ci. Har wani limshe idanuwa autar mu ke yi tana kaɗa hannayenta cikin daɗi. Rabonmu da irin cimar nan har mun manta. Domin sai sallah ko kuma gidan biki ko idan mun kai ziyara Kaduna gidan Gwaggo Aminatu. Kankace me har mun tashi da abincin nan. Innarmu ta bar mana kai da ƙafafuwan. Ƙafa ɗaya na ɗauka na taune na bar wa autarmu sauran. Alhamdulillahi, na faɗa ina shafa cikina. Innarmu ta yi murmushi tana tattara shinkafar da ta zubar a gabanta. Har haɗa kwanukan da suka ɓaci ne na sauka ƙasa da su. Wanke su ne tas na koma sama abuna. Lokaci zuwa lokaci mukan taɓa hira da innarmu, domin kullum cikin lazumi take. Wani littafin Hausa mai suna Dukkan Takalmi na ɗauka na fara karantawa. Littafin ƙwarai ya yi daɗi. Ina son yadda rayuwar Aisha Farida take ita da Dr. Shurem. Da ke ba sallah nake ba, haka na wuni ina karantawa har bayan magariba. Cikin ɗaga murya na jiyo wasu yara na magana suna ambaton sunana. Ta sama na leƙa ina kallon yaran. Su uku ne, kowanne hannunsa ɗauke da ledoji shaƙe da kaya a ciki. Ɗaki na koma ina sanarwa innarmu. Innarmu, kin ji an aiko wasu yara gurina. To je ki ki ji menene, Allah ya sa alkhairi ne. Amin, na faɗa ina zura hijabi na. Ƙasan na sauka, dandazon 'yan gidanmu kowa ya fito, ciki har da Bintalo da ta tasa yaranta a gaba tana tambayar su. Anya kun tabbata wajenta aka aiko ku, ko dai ce aka yi muku Alawiya ko Hinde? Yaran suka kaɗa kai alamun a'a. Na biyun wanda ya fi su ɗan tasawa ya ce, a'a, mu dai ce aka yi mana mu ba wa Batul ɗin innarmu. Bintalo ta sa hannu a ƙirji tana zara idanuwa. Kawu Ila ya fito daga banɗaki yana bata idanuwa. Kai, su waye wannan? To ga su dai, wani ne ya aiko su, a ƙaryarsu dai sun ce wajen shegiyar yarinyar nan ne. Kai, waye ya aiko ku? Caye mu ce gashi in ji Haisam. Waye Haisam? Kawu Ila ya faɗa yana ɗora hannayensa a ƙugu. Bokitin zamansa na gefensa, Bintalo ta ja ƙwafa tana girgiza kai. Haisam ɗan gidan Alhaji Kabir Wafa. Sittin ta Ubangiji akwai wani abu a ƙasa. Domin a can Kaltume ke aikatau. Usaiba matar Kawu Ishaq da ke sama ta sako tana tafa hannaye har da rawa.
Domin tasu bata zo ɗaya da bintalo ba. Ledojin ta karɓa daga hannun yaran tana taka rawa.